Daga cikin aikin da yake kanka yanzu namu shine har yanzu nan muna ta ƙoƙari tun daga 1999 da aka shiga cikin tsarin mulki na siyasa, kai tun kafin 1999 muke gwagwarmaya akan a shigar mana da abin da ya dace da addininmu da al'ummarmu a cikin constitution. Har yau ba mu samu abin da ya dace da addininmu ba da al'ummarmu ba iyayen da muke buƙata. Constitution ɗin Najeriya a sashi na 38 ya ce kowane mutum yana da 'yanci na addini irin gwargwadon yadda ya ga ya gamsu da addinin da zai yi. Sannan yana da 'yancin da zai yada addinin nan ma iya inda ya samu dama a Najeriya, ko da duk Najeriya za su bi addininsa, an baka wannan damar. Don haka an ba mu dama mu yi addinin mu yadda muke so, amma a rubuce ne, ba a ba mu a aikace ba. Akwai abubuwa da yawa na haƙoƙinmu a matsayinmu na musulmi da ba mu samu ba. Ba abin da zai samu mu cika addininmu sai mun samu damar da za a yi mana shari'a da shi addinin. Allah ya ce da mu thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha. Allah ya ce ka bi shari'ar. Ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wala tattabi'u min dunihi awliya. To sashi na 38 ya ce an ba mu dama mu yi addini mu yadda muke so, amma ba a ba mu dama mu yi abin da Allah ya ce a mana shari'a da dokar Allah ba. An tuƙuiƙuye shari'a da dokar Allah gaba ɗayanta a cikin sashe guda ɗaya a cikin constitution, aka yi ta can section 277. A can ne aka ce in za a yi shari'a na musulunci an ba da dama akan shari'ar ɗaurin aure, shari'ar sakin aure, shari'ar waƙafi, shari'ar ɗan yaro ɗan jariri in za a riƙe shi, shari'ar wane ne, amma duk sauran banda shari'ar musulunci. Yanzu don Allah iya addinin musulunci ya tsaya akan abubuwa guda biyar? Akwai ƙoƙarin da muka yi ta yi, honorable, na rubuta littafi guda akan wannan matsalar da take damun al'umman musulmi a Najeriya da kuma a cikin kundin tsarin mulkin Najeriya, ina ne da ina ne da ina ne suka dame mu suke cin mana tuwo a ƙwarya. Ku 'yan majalisa ku yi iya ƙoƙarin ku a samu a yi haka, waɗanda suke da ruwa da tsaki su yi iya ƙoƙarin su. Har yanzu dai ni ban ga wannan ba. A cikin wato jamhuriyar da ta wuce, a cikin majalisar da ta wuce, bayan na rubuta wannan littafin Muslim Constitutional Rights in Nigeria, na je na gabatar wa wasu sanatoci, na kuma ce don Allah na roƙonku ku tara 'yan uwanku sanatoci musulmi in zo in yi musu bayani akan wannan, su fahimci kuma yadda aikin yake da sauƙi in sun ɗauka. Mu tara duk sauran sanatoci 'yan arewa mu sa musu wannan ra'ayin, sauran sanatoci daga kudu maso yammacin Najeriya mu zo mu nuna musu muhimmancin wannan musulmi a cikinsu, saboda mu samu wannan for fifth majority daga cikin 'yan majalisa su samu a canza mana wannan a cikin constitution. Abin da muke nema abu ɗaya ne kaɗai, shine duk inda Islamic law ya zo, musamman a cikin wannan section 277, a cire personal kawai. Abin da muke nema a cikin constitutional amendment kenan, ya zama Islamic law a madadin Islamic personal law. Wannan personal din su ne waɗannan abubuwa guda biyar, amma an ce Islamic law ya haɗa komi da komi. A cire ba, ban ce a ƙara ba. An rasa 'yan majalisun da za su amsa su iya mana wannan. Allah ya sa da sunanka za a fara. Har yanzu in kuna buƙatar taimakonmu, wallahi za mu yi don Allah ku yi mana wannan addinin mu ya samu mafita. 1999 da aka yi ƙoƙarin hankoron kafa shari'ar musulunci zuwa 2000 an fara, amma daga Court of Appeal zuwa Supreme Court an daddanna shari'ar jihohi da yawa, saboda ana gani cewa wannan shari'ar musuluncin da ake yin unconstitutional ne, saboda akwai bangarori da yawa a cikin constitution da suke nuna cewa wannan shari'ar da ake yi din constitution ba ta yadda da shi ba. To amma mu inda za a cire wannan personal din, magana ta kare shi kenan. Abin da ake nema shine da 'yan majalisar ku ta tarayya da su da sanatoci a samu kashi 4 cikin 5, sauran jihohin Najeriya su kuma a samu jihohi 24 su yi mana wannan daga cikin majalisunsu, shikenan an gyara.
Ya yi doka ya kuma miƙa majalisar shi.
Allahu akbar. To gashi yanzu ma an nuna mun cewa ashe ma yayi dokar har ya gabatar da kudirin a gaban majalisa. Ai, Wannan taliki, Allah ya maka albarka. Wannan abin da muke ta jira kenan. To tsakani da Allah, Malam Abdallah, kaga irin wannan wa'azi da kuke yi na wuta wutan na yana aiki. Allah Ubangiji ya tabbatar mana da wannan cin nasara.